Auren dole ko ka ce auren tilas wata tsohuwar al'ada ce wadda ake ɗaura ma budurwa aure da wanda ba ta so. Wani lokaci su ma mazan akan samu hakan, amma sai dai kuma auren dole yana haifar da matsaloli masu yawa. Wasu mata sukan bi duniya saboda auren dole, wasu sukan kashe kansu saboda auren dole, wasu matan kuma suna kasancewa a cikin baƙin ciki da damuwa saboda auren dole, wasu ma sukan kashe 'ya'yan da suka haifa saboda auren dole. Kamar yadda yunƙurin auren dole ya sa wata budurwa da ita da sarwayinta suka yanke shawarar keɓanta da junansu ko da za a amince masu idan hakan ta faru. Ga dai tattaunawar mu da wata yarinya wadda ita ma take cewa sarwayinta ya yaudare ta bayan sun yanke shawarar keɓanta da juna, idan hakan ta faru sai ya amince musu su yi aure, amma sai dai kuma hakan bai samu ba. Masu saurare, ku dai biyo mu ku ji yadda labarin yake dalla-dalla.
Na zo ne an ɗiban min haƙƙina kan saurayina da ya yaudare ni.
Yaudara kamar ya kenan?
Ya ce zai aure ni, bayan ya sani kuma ya ta ya biɗi wata da sunan ya aure ta.
Kun yi wata yarjejeniya da shi ne kamin ki amince da shi?
Ya dai ce zai aure ni.
Ya ce ba zai aure ki ba ne bayan kin bashi kanki?
A'a, bai ce min haka nan ba.
Saboda me kika yarda da shi?
Saboda soyayya ta tsakanina da shi.
Bayan nan sai me ya faru?
Ciki ya shiga.
Ya aka yi baki aure da shi ba?
A'a, mahaifiyata abba ta so.
Da ƙarshe menene buƙatar ki?
Na zo ne a ɗiban min haƙƙina.
Tarbiyar yara na rushe.
Haba iyaye, ina kuka sa lura.
Tarbiyar yara na rushewa.
Mu gyara goben tarbiyyar yara.
Hausawa dai na cewa idan ta bi daga-daga na ƙure kan sha kashi, ko wanda ake tuhuma da aikata wannan laifi ya aminta da hakan? Ga tattaunawa mu da shi kamar haka. Ba Allah, ka ji bayanin da wannan budurwar taka ta yi, me za ka ce akan hakan?
Gaskiya ta kai, mun kusanci juna ba so ɗaya ba. Dalili kuwa shine saboda na hito ina da ra'ayi na aurenta, mahaifiyarta taki, ni ko gani na ta wannan hanyar ne zai sa ta yadda, shi yasa hakan ya faru.
To ta yi magana akan ciki, ban sani ba ko kana da masaniyar shi tunda ka ce ka taɓa kusantar ta.
Ni dai ban da masaniya game da ciki gaskiya. Na san na kusance ta, amma ita ta zo da zance na ciki, ni ba aminta da shi ba. Amma dai saboda ko ba lalura ta zubar da ciki ba, in ta gaya min cewa tana da lalura ta kuɗi, na ya ɗauka in bata. Na bata kuɗi ne kawai dan na saba bata in ta nema. To ta bullo min da wannan hanyar ne saboda ta sami abin da taka buƙata.
Yanzu ita mahaifiyar wannan yarinyar kana ganin za ta yadda?
A yanzu ai sai ta amince tun da ma Allah ya sa ta ji korafin kowa.
Ya maganar da ta yi kan kayan ka gani ina so da ka kai ga wata ba ita ba?
In hakika na kai kayan sai a wani wuri, dalili ko shine mahaifiyarta da ta ce ba ta son aure. Sannan na bi hanyoyi wanda ya kamata a ce ta sauko. Na yi ta tura wasu su mata magana ba ta sauko ba. Nan gidansu waɗanda suke da tunani sosai sun ta mata magana game da abun ba ta ji ba. Sai na yi hankuri na je ina nema wani wuri, saboda na yi amfani da kalmar nan ne ta Malam Bahaushe wadda yaka cewa gari da yawa ma ya bai cin kai ne. In wani ya ƙi ka da yini, wani zai so ka da kwana.
Kana ganin cewa yanzu abin da kun kai kamar kun yi daidai ne, shin kana ma iya auren ta yanzu?
A dama a zal'ani ban taɓa cewa ban auren ta ba. Kuma ko da taka gai wurare da dama tana cewa ba za ta ba da aure ba, tsakanina da yara ai ba mu taɓa cewa ba za mu yi aure. Illa dai kawai ita da ka ga in ba za ta ba ba ne ta ka zuwa tana gari.
Wasu iyayen ba za su ji kunya ba, sun sauke nauyi, mu ma shaida ne.
Haba iyaye, ina kuka sa lura.
Wasu koko ba a ce musu uffan ba, sun san suna cutar al'umma ne.
Da tarbiyyar yara na rushewa.
Ba a yi karatu an san Allah ba, a mai zai kai kun gaje dali ne.
Mu gyara goben tarbiyyar yara.
Yaro idan bai san tarbiyya ba, ba za shi amfanar da jama'a ba.
Fatar mu dai Allah Ubangiji ya sawaƙe ya kuma shirya ɗiyanmu shiri na addinin Musulunci. Ƙarshen rahoton kenan. Anas Ahmad Kobi Zanzan.